Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin bidiyon mu na biyar kenan a darasin mu na koyon video editing a cikin wayar Android da kuma kwamfuta. Kamar yadda na faɗa a bidiyon mu da ya gabata a ɓangaren design, a ɓangaren editing video, na ce zan nuna yan uwa yadda mutum zai samu wannan alama ta subscribe ɗin da zaka ji an ce danna alama ta subscribe, sai kaga kuma ta danna a daidai lokacin. To zan nuna muku hanyar da zaka same ta da kuma hanyar da zaka saita ya zama cewa ta zo daidai da maganar da aka ce ka danna ɗin. Da haka ku bi mu zuwa cikin bidiyon har ƙarshe domin samun damar kwamashe dukkanin wani ilimi da ya shafi wannan ɓangare ɗin, domin kada a yi babu kai, kuma ka san hanyar da ake bi a haɗa wannan abubuwa ɗin cikin sauƙi ba tare da shan wahala ba. Ok, da farko za mu buɗe KineMaster ɗinmu kamar haka da kuke gani. Ok, bayan mun buɗe KineMaster ɗinmu kamar haka, wannan wajen shine daidai wajen da muka tsaya a bidiyon mu da ya gabata, a tutorial ɗinmu da ya gabata kenan a cikin KineMaster. Na nuna muku yadda ake sanya wannan alama ta waya ɗin kamar haka, da kuma yadda zaka saita bidiyon ka zuwa daidai adadin yadda kake buƙata. To yanzu abin da zamu yi shine zamu koma mu fita domin mu je mu nuna muku yadda ake wato ainihin adin na wato wannan alama ɗin da kake ji zaka ji an ce danna alama ta subscribe, sannan sai ka ga ta bayyana kuma a daidai lokacin. Ok, to kai tsaye akwai wata matsala kuma da kuskure ɗaya da ake yi wajen buɗe KineMaster, wanda duk mutumin da yawa nan kuskure ɗin hakan zai ba shi damar samun matsala a cikin KineMaster ɗinsa. Don haka a bidiyon mu na gaba ku bibiye mu, zan kawo muku wannan matsalar, zan nuna muku yadda matsalar take da kuma yadda za ka magance matsalar idan ta faru. Muna yin kuskure wajen buɗe KineMaster ɗinmu a daidai wannan lokacin, to wannan kuma yakan haifar da matsala ta yadda idan ka je editing na bidiyo zai baka matsala wajen ɗauko abin da kake buƙata. Da haka ku kasance da mu a bidiyo na gaba, za mu nuna muku wace irin matsala ce da kuma wace hanya za ka bi ka magance wannan matsalar. Ok, to yanzu za mu fita kamar haka da kuke gani. Bayan mun fita za mu je zuwa wato ainihin YouTube domin mu yi searching na wato ainihin wannan alama ta subscribe din, domin mu yi downloading mu nuna muku yadda mutum zai cire wannan background din, ko in ce wannan green screen din, ta yadda zai yi amfani da shi a cikin bidiyon sa ba tare da ya samu copyright ko kuma an nuna alama cewa na green screen ne kuma aka dawo da shi kamar nan ba. Ok, to yanzu abin da za mu yi, za mu je wajen searching sai mu rubuta wannan alama, sai mu ce subscribe video. Ok, to a ciki zai baka dama, zaka ji an ce ma no copyright, ko ma mai copyright din ne dan wannan bidiyo din ba zai baka dama a nuna ma copyright a cikin bidiyon ka ba. Dalili ko shine zamu faɗa muku idan mun koma cikin KineMaster din. Yanzu abin da zamu yi shine zamu yi searching kamar haka. To anan za ku gansu da yawa da yawa, ta yadda dukkanin wanda ka ɗauka sai ka yi downloading ɗinsa. Mun kawo bidiyo ta yadda mutum zai yi downloading na bidiyo ko kuma audio a cikin YouTube da Facebook. Na haka za ka iya zuwa ka duba domin ka san hanyar da za ka bi ka yi downloading ɗinsa. Nan dukkaninsu da kuke gani bidiyoyi ne na alama ta subscribe. Ta yadda an ce da alama ta subscribe za ka ga wannan abubuwa ɗin ya danno. Don haka za mu koma idan ka yi downloading kenan sai nuna ma yadda za ka yi amfani da shi a cikin KineMaster ɗin. Ok, bayan mun yi downloading gashi mun dawo zuwa cikin KineMaster ɗinmu. Yanzu misali bayan ka gama bidiyon ka, ka gama tsara duk inda abin da kake buƙata ya fito a cikin bidiyon, misali sai ka zo daidai wajen da kace ku danna alama ta subscribe din, to sai ka zo daidai misali sai ka jawo bidiyon zuwa farkon magana din. Yanzu misali mu ce sai mu ɗauka a matsayin ƙarshen rubutun nan, wannan kenan, daga nan ne magana ta fara. To sai mu tsaye da wannan abun a daidai nan wajen, wannan ɗan zaren kenan, sai mu bar shi a daidai nan wajen. To sai mu zo wajen da aka sanya layer ɗin nan kamar haka. Bayan mun taɓa sai mu taɓa media farko kenan. To anan zai bamu dama mu ɗauko waɗannan bidiyo ɗin da muke alama ta subscribe ɗin, sai mu ɗauko shi wanda muke downloading kenan. Ok, to ni na guda biyu ne, to amma zan ɗauko muku wannan wanda kowa ya fi amfani da shi, shine kamar haka. To da zarar ya zo kan wayar za ka gan shi a cikin wannan green screen ɗin. To ya za ka cire masa wannan green screen ɗin domin ya zama na cewa iya shi kaɗai ne? To anan sai ka zo nan ɓangaren kamar haka, sai ka jawo ƙasa kamar haka, ga wajen da aka sanya chroma key, sai mu taɓa shi kamar haka. To anan za mu gan shi a kunna a farko kenan, a kashe kai, sai mu kunna shi kamar haka. Ok, to gashi muna kunna shi ya cire mana wannan green screen ɗin, sai mu danna alama ta good, sai mu zo mu kama wannan alama ɗin. Misali ga wata yar alama a daidai nan wajen, da ita za mu yi amfani mu ƙara masa girma ko kuma mu rage masa girma kamar haka. Kun gani? Kun gani? To sai mu rage masa girma, sai mu jawo shi mu ajiye shi a daidai inda muke buƙata. Domin mun bar shi a daidai nan wajen kamar haka. Yanzu bara na saki bidiyon, duk da cewa bidiyon babu magana a ciki, to amma za ku ga yadda ƙaran zai fito.
Bari in koma baya sai in sake shi kamar haka. Misali, idan na sake shi taho ya taho kamar haka, to yana zuwa daidai wajen da aka ce a danna alama ta subscribe ɗin, bara ku ji abin da zai faru. Za ku ji wannan ƙaran ya fito kamar haka. Ok, sannan sai abin da na ce zan nuna muku shine, yanzu dai gashi nan na nuna muku ta yanda idan an ce danna alama ta subscribe ɗin, za ka gashi nan ya bayyana kamar haka, gashi nan da kuke gani. Sannan sai abu na biyu da na ce muku, ko da a ce yana da copyright, idan ka sa ba zai ma matsala ba. Dalili ko shine, dukkanin wani bidiyo da zaka ga an sanya kuma copyright ya bayyana, ba a canza editing ɗinsa. Sannan kuma bayan an canza editing ɗin nasa ma, mintunan da yake ɗauke da shi ya fi minti 1. To ita kanta kwamfuta da take kama copyright a cikin bidiyo, idan bidiyo sakan 3 ne misali, ba za ta iya kama bidiyon ba. Duk matsalar, duk irin copyright ɗin da take ɗauke da wannan bidiyo ɗin, to idan sakan 3 ne ba za ta taɓa iya kamawa ba, saboda sai ya haura sakan 3 zuwa 4 zuwa sama, daga nan ne za ta iya kamawa. To amma duk da haka cewa kuma wannan ya haura sakan 3 ɗin, dalili kuwa shine, idan muka koma baya kamar haka, muka koma chroma key kamar haka da kuke gani, sai muka kunna muka kashe, kun ga ai gashi nan wato ainihin green screen ɗin ya dawo. To ita ai ba za ta gane ba saboda mun danna mun kunna kamar haka, mun cire a background ɗin. To ita ai a sanin da ta yi, wanda yake ɗauke da copyright ɗin ai shine wannan wanda yake ɗauke da green screen ɗin. To kuma sai ta ga an cire masa wannan green screen ɗin. To ai ta haka ne, ta dalilin haka ne yasa ba za ta fuskanci cewa wannan shine yake ɗauke da green screen ɗin ba. To amma kuma idan bidiyo ne kuma haka fa yana da matsala, sai ka yi sha wahala sosai ka editing ɗinsa, sannan zaka mata wayan da ba za ta gane cewa wayannan ne yake ɗauke da copyright ɗin ba. To amma irin waɗannan ƙananan short video na screen, na green screen, ko da a ce yana da copyright, bai zama lallai ta iya kama shi ba idan ka canza masa, ka cire wannan green screen ɗin. Ok, to wannan kenan. Na haka a ci gaba da koyar da video editing, kamar yadda na faɗa muku, akan iya yin translation, ko in ce a yi fassara fim na India ko America ta hanyar amfani da video na application na KineMaster. Na haka ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wato wannan series da muka ɗauko na editing, video editing. A ciki za mu nuna muku yadda ake wato ainihin fassara fim, ko ma wani irin fim ne, idan har ka san yaran ko kuma ka canki ake so a sa a wajen, ko kuma kai ka canza maganar e zuwa taka. Da haka zan nuna muku yadda ake yin fassara fim ta hanyar amfani da KineMaster domin nuna muku yadda tsarin yake. Abu ne ba wani abu ne mai wahala ba. Kawai abin da zaka tanada shine ka tanadi waɗanda suke za su dinga yi ma murya a ciki, ko kuma kai ka dinga yin muryoyin da kake buƙata su dinga bayyana a ciki. Da haka ku ci gaba da kasancewa da channel ɗin Jabeery TV. Bana so bidiyon ya tsayi, amma akwai abubuwa da nake so na nuna muku dangane da KineMaster. To amma dai ku kasance da mu a bidiyo na gaba. A ciki ne za mu ci gaba da kafto bayanai ta hanyar mutum zai iya wato ainihin editing bidiyo a cikin wayarsa ko kuma kwamfuta. Kada ku manta, duk abin da muka yi kamar haka a cikin waya, zaka iya amfani da shi ne a cikin kwamfuta shi ma kamar haka. Sannan kada ka manta, idan bidiyon ya burge haka, danna alama ta like, sannan ka yi subscribe idan baka yi ba, ka yi sharing bidiyon. Kada ka manta ka danna wannan alama ta like ɗin domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ok, to kai tsaye mu ci gaba da kasancewa da ku a cikin channel ɗin domin ci gaba da sheƙe kallon waɗannan wato ainihin yadda ake aiki da KineMaster da kuma sauran abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha. Ina matuƙar godiya, mu kasance da ku a bidiyo na gaba.